Adalla, yanzu kuma ga labarin kamar yadda suke. Shirye-shirye sun kammala a birnin Rabat yayin da ake gab da fara buɗe bikin gasar AFCON, inda za a take wasan farko tsakanin mai masaukin baƙi Morocco da kuma Comoros. Wakilinmu wanda yanzu haka ke birnin Rabat na Morocco, Michael Kuduson, ya yi mana bayani kan yadda al'amura ke tafiya cikin ban sha'awa.
To Michael Kuduson, za mu so kai mana takaitaccen bayani kan halin da ake ciki a nan birnin Rabat na Morocco.
To a halin da ake ciki dai ana dab da buɗe wannan gasa ta cin kofin nahiyar Afirka, watan AFCON kenan ta 2025. Kuma komai ya kan kama, an riga an tsara komai. Daga 'yan kallo, magoya baya, 'yan jarida, ma'aikatan sa kai da sauransu, kowa dai yana inda aka tsara ya zauna.
Ko me abu mafi jan hankali game da shi wannan bikin buɗewa na bana?
Eh, lallai abin da ya fi jan hankali a game da bikin buɗe wannan gasa shine yadda aka tsara wannan gasa. Ke kya ɗauka ba a nahiyar Afirka ake wannan gasa ba. Komai dai yana tafiya yadda kika san, wata yadda kika san an shekara aru aru ana wannan shiri. To komai na tafiya daga tsarin 'yan sanda, jami'an tsaro. Wani kuma babban abin da ya fi ɗaukar hankali shine yadda suke abubuwan su a tsanake, babu wulaƙanci, babu cin mutunci. Idan za a hana ka wani abu ne ma, za a faɗa ma maganar da za ta ma daɗi, kuma a nemi wani tsari da za a ɗora ka a kai. To yadda ake wannan abu, idan kuma kana neman taimako, haka za a zo a baka wannan taimakon da kake nema, sai dai idan abu ne wanda ya gagara. To halin da ake ciki kenan, kuma abin da ya fi ɗaukar hankali kenan a wannan gasa ta AFCON ɗin da ake dab da farawa a Maroko.
Wato Michael, masu sauraro za su so sanin kamar wanne yanayi ake ciki.
Eh, watan yanayin da ake ciki, ai shi yasa tun da farko ma nace ke ka kya ɗauka ana nahiyar Turai ne, saboda daga nan zuwa nahiyar Turai ba wata tafiya ce mai yawa ba. Yadda kika san tamkar Turai, ɗazu da muka sauka a wannan gari, watan yanayin sanyi yana watan digiri 5 ne zuwa ya ɗan ɗaga zuwa 7, sannan kuma wayewar gari yana digiri 10 ne zuwa 12 har zuwa yanzu ɗin nan yadda nake faɗa miki kwanzan, kuma akwai yanayi na ruwan sama. To shi yasa ma ake tunanin ba mamaki wannan gasan a cikin ruwa tsamo tsamo, musamman ma wasan farko a cikin ruwa tsamo tsamo za a yi wannan wasan farko na birnin Rabat tsakanin Morocco da Comoros in an jima.
Ta tattaunawar Michael Kuduson da Azima Bashir Aminu kenan. Sojojin Najeriya sun sanar da cafke kayayyaki da suka ce an shirya su ne don kaiwa mayaƙan Boko Haram da nufin yin amfanin yau da kullum da su. Bayanai sun ce yayin wani samame da sojojin suka kai kan hanyar Maiduguri zuwa Bama, bayan samun rahotannin sirri ne kuma suka kama kayayyakin da suka haɗar da magunguna da sauran kayayyakin bukatu. Mai magana da yawun Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanal Sani Uba, ya bayyana cewa sojojin sun kuma kwance wani bam da aka dasa akan hanyar Damboa zuwa Komala. Rahotanni sun ce zuwa yanzu an miƙa waɗanda ake zargi da motar da aka kama da kuma kayayyakin da aka ƙwato ga sashen leƙen asirin soji domin ci gaba da bincike. Rundunar sojin ta daddada cewa za ta ci gaba da aiki ba dare ba rana wajen tabbatar da cewa ta kakkaɓe 'yan ta'adda da masu goya musu baya a Najeriya. To yanzu kuma sai wato Masar, inda shugaban ƙasar Abdul Fattah al-Sisi ya sake jaddada kiran da ya yi a kan sauye-sauyen tsari a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin baiwa Afirka mahimmanci da kuma ba ta damar taka muhimmiyar rawa wajen ciyar da duniya gaba. LCC ya bayyana hakan ne a ranar Asabar a taron haɗin gwiwar Rasha da Afirka da aka gudanar a Cairo, wanda ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya halarta tare da ministoci daga ƙasashen Afirka fiye da 50 da kuma wakilan ƙungiyoyin yankin. A jawabin da ministan harkokin wajen Masar ya karanta a zaman taron, LCC ya ce ya kamata muryar Afirka ta kasance a bayyane kuma mai tasiri wajen yanke hukuncin duniya, duba da yawan al'umma da kuma ƙarfin tattalin arzikinta. Tun a shekarar 2005 ƙungiyar Tarayyar Afirka ke buƙatar a baiwa Afirka aƙalla kujeru biyu na dindindin tare kuma da kujeru biyar na wucin gadi a kwamitin tsaron.
Yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya isa jihar Lagos bayan da ya kai ziyara jihar Borno da Bauchi. A Lagos inda zai hutun ƙarshen shekara, da isowarsa tawagar shugaban Najeriya a filin jirgin sama Murtala Muhammad kenan da ke Lagos. Gwamna Babajide Sanwo Olu da jami'an gwamnati da mambobin jam'iyya mai mulki ne suka tarbi shugaba Bola Ahmed Tinubu. A halin yanzu dai ana sa ran zai zama babban bako a bikin nan da za a yi na Iyo Da aka shirya gudanarwa ranar 27 ga watan Disamban nan a Tafawa Balewa, kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta sanar. Taron zai girmama manyan mutane na Najeriya, ciki har da mahaifiyar shugaban ƙasar Alhaja Abibatu Mogaji da tsohon gwamnati da tsoffin gwamnoni da suka hada da Alhaji Latifu Jakande da Chief Michael Otedola. A Najeriya dai, hukumar kula da kiyaye haɗura ta tabbatar da mutuwar mutane 12 tare da wasu.